Mugun miji kashi na 5. Akan me za ka yi ma Emily irin wannan dukan? Abu rashin kunya ta yi min, kuma kai ma in ka ji abin da ta yi sai ka ce inda ke ta. Umma ta daka mai tsa ta ce, wace iriyar magana ce wannan kake yi? Shiru yayi bai iya ba da amsa ba. Abu ya gyara murya ce, Junaid, ka gaya min abin da ya haddasa kai wa ƴar uwarka irin wannan dukan rashin tausayi. Ko da waje kaga ana yi wata zaka shiga, ba za ka shiga ka tare ba. Ashe bayan raina ba za ka kasance ɗaya daga cikin mai jin ƙanƙannan ka ba. Kan shi a ƙasa ya ce, Abu, yarinyar nan daman tara ta nake yi, baka san irin abin da take yi ba. Nawa Emilin take da za ta dinga yi mana wayo tana fita da sauri. Yarinyar ko jami'a bata fara zuwa ba. Nan ya kwashe kuma ya gaya wa Abu. Shiru ɗakin yayi na wasu lokacin, an rasa mai magana a ciki. Da ƙyar Abu ya ɗaga kanshi ya buɗe bakin sai ya ce, shikenan. Ko ma meye sai kai mata wannan bugun? Kar ka sake, kar kuma ka kwatanta ba akan Emily kaɗai ba, ko ma akan waye, kar ka kuma. Sannan ina yaron yake? Abu yana cikin ɗakin karnuka. Wai kai yaron nan baka da tunani ne? Daba ka koma ne? Wannan ai ɗabi'un 'yan daba ne kake yi. Duk abin da zai faru a gidan nan bana son kowa ya mai shishigi ya yanke hukunci. Ni ne mai gidan kuma ni na isa da kowa na shiga cikin gidan, ban yadda a dinga yanke min hukunci ba tare da sani na ba ko ba a shawarce ni ba. Insha Allah Abu, ba za a kuma ba. Ka fito da shi ku kai shi bus quarters. Da safe zan yi magana da shi. Za ku iya fita ku bani wuri. Kowa ya fita daga sashen sai amma da Abu a wurin Emily. Yanzu ke kina cikin gidan nan yarinyar nan take yin wannan abubuwan? Wallahi ban sani ba Alhaji, ban sani ba. Wannan ai shirme ne. Me amfanin ki a matsayin uwa? Tunda baki san ki sa ido akan abin da ƴaƴanki suke yi ba. Haka kike riƙe amanar? Alhaji, duk yadda wani ya kai ga san Emily ba kamar ni ba. Ni da nan fa na ɗauke cikin ta wata 9 da kwana 6 na raine ta. Ai ba zan so abin da zai cutar da ita ba. Kuma me zaki ce ba zan yadda ba? Kuma ba zan fahimce ki ba. Wannan sakacin ki ne. Ke kin sani. Bayan da burin auren Emily nan kusa. Karatu nake so ta yi mai zurfi, yarinyar da baiwa da hazaka. Ta sa abin da take ina da burika da yawa a kanta. Ko kusa ban kawo mata aure a yanzu ba. In ma auren ne sai dai ta yi a inda take so. Kuma ga wanda nake so, inda za ta huta ba za ta rasa komai ba kamar sauran 'yan uwanta. Alhaji, kana taka ne, Allah na nashi. Duk yadda ya so haka za a yi. Duk yadda ya tsara kuma shine daidai. Emily za ta ba abin da kake so insha Allah. Na san tana yi maka so kwatankwaci yadda kake yi mata. Da yarda Allah ba za ta ƙi bin umarninka ba. Amma da Allah ku lallaɓa ta, kar ku yi mata faɗa. Yarinya ce sosai, in kuma in ta dage shi take sosai ku bashi. Ke min shiru malama. Kar ki kuskura ki ce zaki bi bayan ta wai akan na yi mata aure a yanzu. Bai yarda ba, babu ruwanki a wannan maganar. Wannan zancen nawa ne a matsayina na mahaifinta. Yanda kake da iko da ita, ni ma ina da shi. Ikon ki na me? Nace ikon ki na me? Kin ga dallata shi ke bani waje. Duk abin da suke yi ina jin su, amma na kasa cewa komai, sai kuka kawai nake yi marar sauti. Bana son su ji na tashi abin da ban taba gani ba a rayuwata, sa'in sa tsakanin Abu da Amma. Amma yau dalili na suna yi, kuma duk da haka ban ji zan iya barin Samir ba. Ko tunanin shi ma ni ɗai kawai aka tambaye ni na yarda zan aure shi, bana son wata makarantar. Washe gari aka yi ɗaurin auren Addashu, aka cika da sabuwar bikin, sai dai yawancin zukata babu daɗi. Ni ma kuma ban fito daga sashen Abu ba, ban sanya aka yi da Samir ba kuma, amma dai ta kawo min abinci. Amma bata wani yi min maganar jiya ba, fuskar ta dai ga ta nan dai hadaran kadahan, ba za ka ce ga ainihin abin da ke cikin ta ba. Amma ki yi haƙuri, na san na yi laifi, don Allah ki yafe min. Ba san lokacin da dangantakar mu ta yi ƙwari da ƙarfi ba ni da Samir. Wallahi amma ina son shi, ba zan yi rayuwa babu shi ba. Don Allah ki saka baki, kar su yi masa komai. Na ƙara shi ina kuka. Emily, ban ji haushin ki ba dan kina soyayya ba, saboda wannan ai dole ne, babu wanda isa ya hana wani son wani a duniyar nan. Shi so ai ba a hana shi ba. Kawai abu ɗaya kike yi wanda kika ɓata min rai. Me yasa kika ɓoye min? Ni mahaifiyarki ce, ni nake da haƙƙin sanin abin da kike ciki. Ni ya kamata na zama babbar ƙawarki kuma abokiyar shawararki. Kar in ƙara jin haka, gaskiya ban ji daɗin haka ba. Amma tsoro na ji, na ji tsoro ne, na yi zaton zaki hana ni kula shi ne kamar sauran. Amma ki haƙuri, kuskure na yi da na ɓoye miki.
Koma zai same ki a duniyar nan Emily, baki da kamar ni, ni ce komai ɗinki, kuma ni ce ƙawarki, abokiyar shawararki, baki da ta biyu na. Insha Allah amma na gode. Ban san kucin da abinku zai yanke ba, kuma ban san me zai ce ba, amma na san kuma me ba zai yi mana daɗi ba, kuma ba zai miki ba. Amma duk rintsi ina tare da ke, ba zan bar ki ba. Amma hakan baya nufin na baki lasisin ki bijirewa mahaifinki ba. Wannan mahaifin naki shine yayi miki komai kuma yake ƙaunar ki sama da kowa a cikin gidan nan. Wannan kaɗai ma babbar izina ce a gare ki. Amma ina son Samir. Na kasa cire sansa a raina. Na kasa manta da shi, kamar ana ƙara hura min wutar son shi a cikin ƙirjina. Haka nake ji, dan Allah kar ku yarje min na aure shi. Kalanto sai amma ta min. Ni kuma kallon akwai matsala, don ta san cewa mawuyacin abu ne ya sa Abu ya yarda da ƙudurinta da ƙudurina na auren Samir. Sannan kallo take min na tsakanin ɗa da uwa wadda ta kasance a cikin tsakani tsaka mai wuya. Bayan an kammala biki da kwana 2 da Samir duk mun murmure mun warware daga cikwaikwan junanmu, har aka lokacin da Samir na gidanmu ƙarƙashin kulawar yayuna da Abu. Sai dai Abu ya tabbatar mun ji sauƙi tukunna ya haɗa mu a wuri guda da matan shi da manyan yayunmu a babban falon shi don jin yadda za ta kaya. Kafin idanuwan Samir kawai ke yawo a jikina a tsakiyar falon Abba. Ya bani tausayi don gaba ɗaya ciwuka ne a jikin shi, idan shi ɗaya ma rufe yake alamar buguwa a gurin. Tausayin shi sosai ya kama ni, kamar ba mutum ne mai yi mishi duka ba. Wasu hawaye suka zubo min, ni kuma na tare da sauri na goge kaina a ƙasa. Maganar Abu ce ta doki kunne na. Waye kai? Daga ina kake? Kuma me ya haɗinka da yarinya ta Emily? Ya faɗa yana nuna ni. Sunana Samir Ahmad Taura. Me sana'arka? Sana'ar ta rubutu ne, ina wa 'yan fim rubutun script. Da wannan sana'ar kake ganin zaka riƙe min 'yata? Abba, na san baka yi matakin ku a komai ba. Mahaifina manomi ne, mahaifiyata tunda ta haife ni ta rasu. Ni kaɗai na fa nake faɗi tashi na har na ilimi kuma na samu na rufin asirin kaina. Ina aiki duk irin aikin da na samu ina yi, bana raina sana'ata. Da zuciya ɗaya nake son Emily, ba don dukiyar ku ba ko wata manufa ba. Bana neman abun kowa sai Allah. Na yi muku alƙawarin riƙe Emily da gaskiyata da amana da zuciya ɗaya. Ba zan bari ta rasa komai a rayuwarta ba, daidai da daidai gwargwadon iyawata ba. Na reni ‘yata cikin gata da hutu. Na sa an min bincike a kanka. Ko ƙwaƙƙwaran gurin zama baka da shi. Yar bugabuwar kake yi, kuma aikin ma ba kullum kake samu ba. Da abokinka kuke kwana a zauren gidansu. Ta yaya kake ganin zan baka ‘yata ka aura? A ina zaka ajiye min ita? Shiru ya kasa cewa komai, gaba ɗaya jijiyoyin kaina ji na yi sun kwance. Ba fa abubuwan da ya faɗa ne suka tsorata ni ba, a'a, kawai burina kar a ce za a raba mu, kar a yadda zai yi backing off zan mutu. In na rasa Samir kawai shine abin da kwanyata take faɗa min. Ka yi shiru Malam Samir, ka bani amsa, ina za ka ajiye min Emily? Ta yaya za ka ɗauke ta na ci da shanta, sutura da kuma muhallinta da sauran abubuwan buƙata a gare ta a matsayinta na matarka, bayan kai ma ta kanka kake yi? Bayan da arzikin irin wanda kuke so, amma ina da zuciyar nema. Na alƙawarin zan kula da ita saboda ina son ta. Ka san wannan tafiyar ba za ta je ko ina ba, domin doguwar tafiya ce mai wahalartarwa. Ka sama wa kanka lafiya, ka rabu da 'yata, ka bar ta ta yi ilimin da ya kamata bayan da niyyar aurar da ita a yanzu. Bata son wahala ba, kuma ba zan so ta sani ba, saboda wata wai a ba soyayya. Soyayyar zamani ai ta baki ce, na ɗan lokaci kaɗan ce. Yana ya ce, wallahi Abu, ina son Emily. Raba da ita tamkar zare min numfashi ne a jikina. Ba san yadda zan cire santa daga ƙirjina ba. Sanda ne ke mata bai da misali, bare iyaka ko adadi. Dan Allah ka tausaya min, kar ka raba ni da ita. Ba akan gadon soyayya ake barci ba, ba akan gadon soyayya ake ci ba. Ba zan iya baka Emily ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas yau zan mutu muddin kuka hana ni auren Emily. Gwara ka mutu akan ka samu Emily. Abu, in kuka raba ni da Samir, zan gudu na shiga duniya kuma ba zan dawo ba. Kowa ne zuba wa ido jin abin da na faɗo cike da mamaki da firgici, amma haka na riƙe zuciyata na kafe shi da kallo kowa balle ma na karaya. Ni Samir nake so, ko ba kuɗi ko ba dukiya ko babban gida ba, na san zai kula da ni yadda ya kamata. Saboda haka yadda kowa aka ɗaura mishi wanda yake so, ni ma a aura min wanda nake so. In ba haka ba zan gudu in bi shi mu je a ɗaura mana aure a wani wurin.
Ba dole sai da ku ba. Kin zaɓi namiji akan mu iyayenki da 'yan uwanki kenan Emily? In ji Umma. Umma, ni ban zaɓi kowa a kanku ba. Ko za ku tausaya min. Ku sa min albarka abin da nake so. Wallahi da zan iya barin Samir da na bari, ku fahimce ni mana. Bayan na ɗaura wa kaina sansa ba, Allah ne ya ɗaura min, ba zan iya daina son shi ba wallahi. Baki ji an ce bashi da kwakwaran sana'a ba? Bai da muhalli? Ba mu san iyayen shi ba. Hamma Saif, arziki da talauci na Allah ne, ba wayon mutum ba ke bashi ba, Allah ne ke badawa. Ba kuɗi nake so ba, soyayya da kwanciyar hankali nake so. Sannan nasabar shi ai sai a je a yi bincike a garin su, ba za a rasa ahalin shi ba gaba da baya. Wurin zama kuma Allah zai hore mana. Ya kama mana haya tunda ya san yanzu iyali zai ije. Ni ya roƙo na ku yi mana fatan alkhairi da addu'a a matsayin ku na iyayenmu. Emily, ba zan goyi bayan ki wa mahaifinku rashin da'a ba. No means no, ki haƙura da shi. Allah zai kawo miki wanda ya fi shi. Amma ba na son wanda ya fi shi, shi ɗin nake so. Ban isa ne wai abu rashin kunya ko butulci ba, ko da ko wace ce ni da matakin da nake taka. Kun kasa fahimta na ne, ni addu'ar ku da albarkar ku nake so. Muhawara aka yi ta kaftawa tsakanina da 'yan gidanmu, baki na yaƙi mutuwa, yayin da Abu bai iya kuma cewa komai ba, sai ido kawai yake ba mu da shi. Amma ce ta ja Abu ɗaki don su yi magana, babu wanda ya san me suka tattauna a tsakaninsu, sai dai bayan fitowarsu ne Abu ya yi magana. A cikin muryar shi akwai zallar ɓacin rai da ciwo akan abin da na yi ɗin, amma duk da haka zuciyarta a bushe take, a riƙe, na rasa mai yasa. Emily, Allah ya sani duk cikin ‘'ya'yana babu wadda nake so sama da ke, kuma babu wadda nake ƙauna sama da ke, sannan abubuwa da na tanada don ke a rayuwata ba za su ƙirgu ba, amma kin zaɓi abin da ya fi miki a kaina, kin bi son zuciyarki, kin bi son kanki, kin bijire min. Emily, ba zan yi miki baki ba, amma na ji ciwo da ɗacin abin da kika yi yau kuma a yanzu. Na ji zan aura miki wanda kike so kamar yadda kike buƙata, ba don ina so haɗin ba, kuma ba don ni ina so ba, sai don ba na son na toye miki haƙƙinki. Zan aura miki Samir gobe da safe in Allah ya yarda. Daga zarar na aura miki shi, zaki tafi ki bar min gidana, ba za ki kuma shigo min gida ba a matsayin ƴata ko baƙuwa ba. Daga ranar da na aure miki wannan yaron, na zare ki a cikin ƴaƴana, kuma ban yarje kowa ya neme ki ba ko ya je inda kike ba. Duk yanda ya je inda kike, shi ma zan yafe shi a duniya. Ko da ko me zai same ki, kar in ji kuma kar in kuma gani, kar in ganki a cikin gidana balle cikin gidan nawa. Shine kawai abin da zan gaya miki, in kin yarda da shi shikenan. Hankalin Amma ba ƙaramin tashi yayi ba da jin abin da Abu ya faɗa. Ta yaya za ta bar wa duniya ita? Ta yaya? Kuka ta saki saboda bata isa ta ja da Abu ba a cikin mutane ba. Kin yi shiru, ina sauraron ki Emily. Kin amince da sharaɗi na ko kuwa? Abu ya kafa wannan sharaɗin ne saboda in haƙura da auren Samir, saboda in ce na fasa. Sai dai na riga da na tsaye da zuciyata da shi zan zauna da shi kuma zan rayu. Babu wani mahaluki ko da wahala za ta isa ta raba ni da Samir, babu shi. Sojajen zuciya nan ce, na yadda Abu, na yadda. Shi kanshi Abu sai da ya ji gaban shi ya faɗi da jin amsar da na bashi. Bai tsammanin zan yarda da sharaɗin shi ba. Ji yayi ya karaya. Na ya zaci zan karaya na haƙura da Samir ɗin ne. Son da yake min ba zai misaltu ba, amma dole ya bar ni in ji wuya. Zan dawo da kaina da wannan yanke shawara da ya kamata. Shikenan, ku je, na sallami kowa, da safe zan ɗaura muku aure. Daga haka ya tashi ba tare da ya kalli kowa ba, ya shige ɗakin shi. Ɗaya bayan ɗaya suka shiga barin falon, daga ni sai Amma sai Samir sai Adda Maryam da suke bina da wani irin kallon kallo. To sai halin da na sa kaina a cikin. Haba Emily, kin kyauta kenan? Kiwon Abu adalci kenan? Namijin da bai da tabbas a kanki, a kan shi shi zaki wa mahaifinki haka? Wani irin gata ne bai miki ba? Me Abu bai miki ba? Sakai da zaki masa kenan? Emily, tun kan duniya ta raɗe ki, ki raɗi kanki, wallahi ki yi gaggawar dawowa cikin hayyacinki. Kar ki tunanin zaki zauna lafiya bayan kin ɓata wa mahaifinmu rai. Wallahi ba za ki samu kwanciyar hankali ba. Maimakon ki bi shi, ki rarrabe shi har ya sauko, sai ki masa haka. Adda Maryam, ba zan iya rabuwa da Samir ba, kuma ni ban yi wa Abu rashin kunya ba ko butulci ba. Ke kin sani ni ban iya ɓoye abin da yake raina ba.
Bana karya, ba zan yaudari Abu ba akan abin da na san ba zan iya yin shi ba. Ku yi ta min addu'a kawai da adda. Emily, kin yi ganganci, kin yi kuskure, kin yi yarinta. Ban yi tsammanin haka daga wurinki ba. Ban yi tsammanin za a yi wa abunku haka ba. Kin ban mamaki kuma kin ban takaici. Sai dai uwa ce, ba zan taɓa yi miki mummunan furuci ba a rayuwarki. Sai dai na bi ki da addu'a, sai dai na yi ta yi miki fatan shirya. Amma da gaske ban ji daɗin abin da kika yi mishi ba. Allah ya muku albarka dukanku. Kai kuma Samir, a gaban ka dai kaga an yi komai, kaga sirrarka ne. Idan ka ci amana, amana za ta ci ka. In kai mata mugunta, Allah ba zai barka ba. Ka ba wa duniya kunya, ka riƙe Emily tsakaninka da Allah da zuciya ɗaya. Wallahi in ka cuci Emily ba zan taɓa yafe maka ba. A gabanka ta zaɓe ka da soyayyarka akan mu iyayenta da muke tare shekara da shekaru muka kawo ta duniyar. Kuka take a lokacin da take wannan magana. Samir, ba zan daina damƙa maka amanar ƴata ba. To masu saurare, zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe ko like ma page na gaba.